To yayin da mutane ke ci gaba da yin zaɓe a jihohin Florida da North Carolina da kuma Georgia, ana ci gaba da fama da tasirin ɓarnar da bala'in mahaukaciyar guguwa mai haɗe da ruwan sama ta yi, wanda ya yi sanadiyar mutuwar ɗaruruwan mutane da kuma janyo asarar dukiya ta biliyoyin dala. Wakilin Muryar Amurka a fadar White House, Patsy Widakuswara, ta duba yadda ibtila'in zai iya shafar ko kuma zai iya yin tasiri wajen kaɗa ƙuri'a waɗannan jihohi.
Jihohin da suka game da bala'in mahaukaciyar guguwa mai tafe da mamakon ruwan sama da aka yi lakabi da Helene a ƙarshen watan Satumba da kuma guguwar Milton a farkon wannan watan na ƙoƙarin murmurewa daga bala'in, inda aka maido da wutar lantarki a mafiya yawan wurare da kuma kwashe barakuzan ta'adin da ta yi. Shugaba Joe Biden ya ziyarci wuraren da lamarin ya shafa a Florida a farkon makon nan, inda ya ƙarfafa mutane da su sake dunkulewa wuri guda.
Not as Democrats or Republicans.
Ba wai a matsayin ɗan Democrat ko ɗan Republican ba, amma a matsayin Amurkawa, Amurkawa da ke buƙatar taimako, kuma Amurkawa da za su iya taimaka maka idan ka samu kanka a irin wannan yanayi.
Yana da wuya a raba irin martanin da za a mayar kan guguwar daga siyasar da ke kewaye da lamarin. Nazari ya nuna cewa masu kada ƙuri'a na saka ma jam'iyya mai ci a yayin da gwamnatin tarayya ta zo da tallafi kan faruwar wani bala'i, suna kuma sa ta gane kuranta a yayin da ta ƙi yin hakan. 'Yar takarar shugaban ƙasa ta jam'iyyar Democrat Kamala Harris ta riƙa jaddada ƙoƙarin da gwamnatin Biden ke yi.
I have spoken with state
Na tattauna da jami'ai a matakin jiha da na ƙananan hukumomi daga ɓangarorin Republican da na Democrats domin sanar da su cewa za mu kasance tare da ku a dukkan matakai a yayin da kuke farfadowa da sake gina kanku.
A ɓangare ɗaya kuma, abokin hamayyarta na jam'iyyar Republican Donald Trump ya riƙa yada labaran ƙarya game da irin matakan da gwamnatin tarayya ke ɗauka. Yana ikirarin cewa ta ƙauracewa yankunan da 'yan Republican suke, kuma ta yi amfani da kuɗaɗen da ya kamata a tallafa wa jama'a da su wajen taimakon baƙin haure da ke shigowa ƙasar ba bisa ƙa'ida ba.
The federal government, on the other hand, has
A wani ɓangaren, gwamnatin tarayya ba ta yi abin da ya kamata ta yi ba, musamman ga North Carolina. An ƙyale mutanen nan suna shan wahala ba gaira ba dalili.
A tura batun siyasa a gefe, yadda har yanzu wasu hanyoyin ba sa biyuwa, gine-gine a lalace, sannan mutane sun raja'a wajen sake gina rayuwarsu, ana iya samun rashin fitowar mutane a rumfunan zaɓe sosai. Haka zalika, ɓarnar da iska ta haifar na iya shafar shirin da jama'a suka yi na kaɗa ƙuri'arsu ta aikewa da wasiƙa, tunda an yarda da yin hakan a wasu jihohi.
It gives you more dates to cast your ballot instead of being beholden to election date only, because no one can really forecast if another major storm will impact our area or another kind of environmental crisis that may belabor our ability to cast our ballots here in Georgia.
Yana baka damar ƙarin kwanakin da za ka kaɗa ƙuri'arka maimakon ka tsaya dole sai ranar zaɓe, saboda ba wanda ya iya sanin takamaimai ko za a iya samun ruwan sama wanda yake tafe da iska mai ƙarfi da zai shafi yankin da kake, ko kuma wani ibtila'in da zai hana ka damar fita ka yi zaɓe a nan Georgia.
A yayin da lokaci ke ƙara kusantowa a jihohi biyu da ibtila'in ya shafa, Georgia da North Carolina, jami'ai a wasu ƙasashe sun samar da manyan hanyoyi iri daban-daban da kan ba mutane damar kaɗa ƙuri'arsu.